Ta cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Iran ta ci gaba da lugudan wuta a Isra'ila, inda aka tabbatar da mutuwa akalla mutum takwas a yankunan arewaci da kuma tsakiyar ƙasar. Gwamnatin ƙasar Cambodia ta buƙaci kotun duniya da ta taimaka wajen warware takaddamar kan iyaka da ke tsakaninta da ƙasar Thailand. A Najeriya, jami'ai sun bayyana cewa shirye-shirye sun kankama domin soma shirin nan na gina wa likitoci da ma'aikatan lafiya ɗaruruwan gidaje a faɗin ƙasar da nufin hana su yin ƙaura zuwa ƙasashen ƙetare.
Gidajen nan nasu ne, ba wai an ba su ba ne aro ko wani abu, a'a, nasu ne, za su zauna a ciki suna biya kamar haya, amma har shekara 30 gidan yana nan a zaman su. Inda mutum ke son gida, kana damar ka zaɓi duk inda kake so, inda ma'aikacin lafiya kake.
To har yau dai a Najeriya, ƙungiyar manoma ta ƙasar wato AFAN ta yi kira da a hanzarta taimakawa manoma da kayan aikin gona gabanin fara daminar bana domin kaucewa matsalar karyewar farashin kayan gona.
Manomin da ya aje masaransa ko dawansa ko gero da niyan cewa ya sayar ya sayi takin noma ko kayan noma, to wannan kuma bai samu yadda yake so ba, domin bara kamar yanzu zaka sai da buhun ka ɗaya ka sai buhun taki biyu zuwa uku. Bana ka sai da buhun masaran ka ɗaya ba zai kawo maka buhun taki guda ɗaya ba.
To kafin mu kai ga waɗannan rahotanni, bari soma da karanto labaran duniya. Iran ta ci gaba da lugudan wuta a Isra'ila, inda ta kai hare-hare a yankin arewaci da kuma tsakiyar ƙasar. Akalla mutan takwas ne aka tabbatar da sun mutu, inda hukumomi suka ce wasu 200 kuma sun jikkata. An kashe wasu mata a wata unguwar Larabawa da ke gabashin birnin Haifa, an kuma kai hari kan wani gini a garin Bat Yam da ke tsakiyar ƙasar, inda wasu 'yan Isra'ila uku suka mutu.
Pictures taken in Bat Yam, south of Tel Aviv, show extensive damage.
Wakilin BBC ya ce hotuna da aka ɗauka a yankin Bat Yam da ke kudancin birnin Tel Aviv sun nuna barnar da hare-haren suka yi. An kuma yi wato an kuma ji karan abubuwa masu fashewa a birnin Kudus. Tun da farko da sojojin Isra'ila sun kai hare-hare ta sama kan birnin Tehran, suna masu cewa sun kai hare-hare ne kan gine-gine masu alaƙa da shirin nukiliyar ƙasar. Gwamnatin ƙasar Cambodia ta buƙaci kotun duniya da ta taimaka wajen warware takaddamar kan iyaka da ke tsakaninta da ƙasar Thailand. An dai samu tashi hankali tsakanin makwabtan a watan da ya gabata, inda ɓangarorin biyu suka yi musayar wuta da ya kai ga an kashe wani sojan Cambodia guda ɗaya. Rikicin kan iyaka dai wanda akan wanda ya mallaki wasu yankuna da gidajen ibada ya samo asali ne tun daga kan iyakokin da aka fayyace sama da shekara 100 da suka gabata, lokacin da Cambodia ke ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa. Rahotanni daga ƙasar India na nuna cewa wani jirgin sama mai saukar ungulu ɗauke da aƙalla mutum shida ya yi hatsari a jihar Uttarakhand da ke arewacin ƙasar. Kafofin yaɗa labaran cikin gida dai sun ce jirgin ya taso ne daga babban birnin jihar zuwa wani shahararren wurin ibada da ke cikin tsaunukan Himalayas. Ana ci gaba da gudanar da ayyukan ceto yayin da ake bayyana rashin kyawun yanayi a matsayin babban musabbabin hatsarin. A watan jiya mutane shida ma sun mutu a wani lamari makamancin wannan, duk dai a jihar ta Uttarakhand. Ta labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ambaliyar ruwa ta kashe aƙalla mutum 19 a babban birnin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Mamakon ruwan sama da ya sauka a cikin 'yan kwanaki da suka gabata ya haifar da zabtarewan ƙasa da ambaliyar ruwa a sassa da dama na birnin Kinshasa. Wani jami'in gwamnatin ƙasar ya ce ruwa ya mamaye sama da gidaje 500 a wata unguwa. Ambaliyar ruwa dai ta daɗe tana addabar birnin Kinshasa sakamakon kusancinsa da gabar kogin Congo. Donald Trump ya jagoranci faretin sojoji mafi girma da aka yi a Amurka cikin shekaru da dama a daidai lokacin da ake gudanar da zanga-zangar adawa da shugabancinsa a faɗin ƙasar. Bikin da aka gudanar a birnin Washington domin murnar cikin shekara 250 da kafa rundunar sojin Amurka ya zo daidai da zagayowar ranar haihuwar shugaban ƙasar.
Every other country celebrates their victories. It's about time.
Trump ya ce kowace ƙasa tana bikin murnar nasarorin da ta samu, kuma lokaci yayi da Amurka za ta yi nata bikin, kuma abin da muke yi kenan yanzu. A daidai lokacin da ake gudanar da bikin, dubban mutane sun yi zanga-zangar nuna adawa da shugaban ƙasar. An samu hatsaniya a wasu sassan birnin Los Angeles, inda jami'an tsaro suka harba hayaki mai sa hawaye. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.